Wa inna lahu katibun. Sai Allah ce wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Haramun ala qaryatin, duk wata alƙarya, duk wani gari, duk wa'ansu mutane wanda Allah ya halakar ko azaba ta zo musu, to ba yanda za a yi su ce suna son su komo duniya su gyara abin, a ba su wani lokaci. Annahum la yarji'un ila duniya. Wannan tafsiri ɗaya. Wani tafsirin kuma sun ce annahum la yarji'un, ba za su tuba ba, dan ba yanda za a yi, Allah ya ba su lokaci wanda ya isa har azaba da ta ɓarko. To in mutum ya ce ya tuba, Allah ba zai karɓa ba. Kamar Fir'auna, sai da ya ga kogi ya zo ya cinye shi, sannan sai Allah ya ce bai karɓi imanin shi ba. Al'ana wa qad asaita qablu, sai yanzu za ka yi musuluncin, za ka yi imanin, kai ko da can shekara da shekaru aka baka lokaci don ka tuna kaƙi. Allah ya ce nan ma wa haramun ala haramun ne ga wata alƙarya ko wa'ansu mutane bayan halaka ta zo su ce za su komo baya su tuba, ko kuma su ce za a maido su duniya su yi aikin ƙwarai, baya yiwa. To za su ci gaba da wannan halin har mutuwa ta zo. In kuma alamar tashin kiyama ta zo, Allah ya bayyana, hadisai sun bayyana alamomi guda 10. Wannan manya-manyan alamu, ƙanana kuma ba su da adadi, ba mu iya ƙirga su. Mu yanzu haka muna raye cikin alamomi ƙanana. Dukkan rayuwar da muke da kuke gani na ci gaba, yawan masallacaiya, yawan kuɗi, wannan gine-gine masu tsawo, mata su fi maza yawa, fitinu, yaƙe-yaƙe, yawan kashe mai rai, duk wannan annabi ya magana su, ya ce alamun tashin kiyama muna cikin su tsamo-tsamo, kawai shaidan ne yake mantar da mu. Kuma saura guda 10 tir, guda 10 na in suka fito, to da sun fito sannan mutane kuma su firgita, su san abu ya zo kusa, sannan kuma abu ya riga ya wuce. To Allah nan ya bayyana mana ɗaya daga ciki, qal hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj, ɗaya daga cikin goman nan, yayin da wannan katangar wanda Zulqarnain ya gina ya tare tsakanin Yajuj wa Majuj da shigowa duniya. Hakika akwai ma'ansu mutane Allah ya balauce suna ƙaryata haka, sun ce yanzu an kewaye duniya, an ga gabas da yamma, duk an ga abin da yake ci, ba a ga wannan katangar ba. Saboda haka wannan Yajuju Majujun nan ana nufi mutanen Sin, saboda suna da yawa, su ne wai, amma ba wani Yajuju Majuju. Wannan magana hadari ce, musulmi ya dinga karyata haka. Cikin Alkur'ani inda aka ambaci Yajuju Majuju yawa ne da shi, ba haka ake nufi ba. Akwai suna nan Yajuju Majujun, amma Allah ya batar inda suke, katangar Allah ya batatta sai lokaci yayi. In lokaci yayi to wannan katangar za ta faɗi. Kuma Allah ya faɗa mana cikin Qur'ani ya ce akwai lokacin da za ta faɗi da kanta. In ta faɗi sai su malalo, sai Allah ya kamata su kamar malalowar ruwa. In aka yi irin guguwan nan ta ruwa, daga wannan ya fito ya malalo, ba mai iya tare ba mai iya tare shi. Haka in suka fito ba mai iya tare su, ba mai iya tare su. Kuma ƙaryata abin da Allah ya faɗi kuskure ne. Misali, Allah ya faɗa mana cewa Alƙur'ani akwai wani gari mai yawa, gari mai ci gaba a ƙasar Yaman. Aka gina shi a lokacin nan babu wani gine-gine da ci gaba kamar shi. Yanzu duk an kewaya Yaman dama da hagu an rasa inda yake. Kuma gashi a cikin Ƙur'ani Allah ce Irama, sunan garin Irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ba a taɓa gine-gine ba da ci gaba kamar ta. Ina suke? Ba mu san inda suke ba. Allah ya bata su, ba san inda yake ba. To nan muka imani, in ka imani kana ka ce babu Iram, akwai ta. Rayuwa ce Allah ya faɗi, sun rayu, sun ci gaba, sun yi gine-gine, sun yi abubuwa da yawa, amma an ɓata shi, ba inda yake, ba san da yake ba. Shi ma sad wannan dam in ko kuma katangar da aka yi ta tare Zulqarnain, Allah ya bayyana cikin Qur'ani shi ya gina, kuma ya ce su taimaka mishi. Su suka ce suna so a raba su da sharrin muyagun mutanen nan Yajuju Majuju.
Aka kawo duwatsu, aka kawo ƙarfe, aka narka, sai a sa tubali, a sa dutse, a sa ruwan ƙarfe, a sa tubali, a sa har ya kama ya dam inda ba za su iya hawa ba. Sai Allah ya tare su musan inda suna can raye, muna nan raye, tsakaninmu wannan katangar wadda ba mu san inda take ba, amma mun yi imani akwai ta. Sai Allah ya ce za ta faɗi. Qala hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka. In alƙawarin Allah ya zo, kwanan katangar na ya ƙare, sai ta faɗi dakka. In haka ta faru, sai Allah ya ce ja'alna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Yamuj, kun ga mawajan, kowa ya san mawj, al-mawj ruwa da kogin ya farko innan ya banko ya zo duniya, ya banko ya zo ala gari daga cikin Maliya, ba mai iya tare shi. Kuma da an yi tsunami na shekara 7 ko 8 da ya wuce, kowa ya ga bala'in da aka yi, ya ga fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Masu auna gudun ruwan nan ta suka gudun nan yana da gudu 160 fi sa'a. Yanzu ko mota aka yi gudun 160 fi sa'a, kowa ya san mota nan ta yi gudu. To ruwa yana wannan gudun daga can zai fito waje, waye mai iya guje mishi da kafa? Waye wanda kawai sai wanda Allah ya fidda. Don haka aka yi mutuwa da yawa, masu gudu da masu mota da masu gidaje duka aka kwashe su, aka maida su cikin ruwa suka mutu, sai wanda Allah ya kwatar. Wannan fushin Allah ne. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin, hadabin tudu, yansilun, suna gangarowa. Yan wa musulmi, wannan Allah yana gwada muna in suka zo ba a hankali za su je ba, a guje za su shigo. Yanzu in kana kan tudu, wani yana rafi yana hawa gurinka, zai zo a guje ko a hankali? Ai cikin a hankali yake yana hawa. To in ko na saman tudun ne zai gangaro, kana cikin rafi, a guje zai zo maka. In dutse ne, in ruwa ne, in mota ce, in mutum ne ma. To haka za su fito su malalo duniya. In suka malalo duniya, abin ya fi ƙarfin a ce a yaƙe su. Duk abincin gabanmu ba mu isa ba mu tsaya gabansu, saboda yawan ya wuce inda ake tsammani. Sai Allah ya ce in haka ta faru, lokaci ya zo kusa. Da mun yi magana alamar sa'a. In haka ta faru, waqtaraba alwa'dul haqq, lokacin gaskiya ya zo, tashin alkiyama. Fa idha hiya shakhisatun absarul ladhina kafaru. A lokacin nan sai ka tadda kafirai sun ware ido, sun firgita, suna cewa dama kaicansu, da ma za su samu lokaci. Suna cikin rabkanuwa da rashin fahimta da rashin da wauta, har lokaci ya wuce ba su yi komai ba. Wai kaga kuma ranar nadama bayan abu ya wuce. Allah ya ce fa idza hiya shakhisun absarul ladina kafaru ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadha. Muna cikin rabkanuwa, ba mu tuna ba wannan abun zai, ashe ko zai afko, ashe ko zai samu. Suka koma suka ce bal kunna zalimin, kai can mu mun zalunci kanmu, abu ya wuce, ba za a komo baya, ba za a ba mutum lokaci bai tuba, ba za a ba shi bai gyara, babu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ya ce musu innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannam. Innakum, ku da gumakun da kuke bauta ma, ko kuma da abun da kuke bauta ma, duk taku hasabu jahannam, duk taku kun zama katakon da za a jefa a hasa wuta da shi. Hasab da hatab bambancin su kada kusa ne. Hatab baya zuwa he daga ɗan icce, hasab kuma duk komai da za a fura wuta da shi sunan shi hasab. Kuma a wani gurbi Allah ya ce wa quduha an-nas wal hijara, mutane da duwatsu da duk abin da Allah ya jefa cikin wuta aka hasa wutar da shi sunan shi hasab. To da ku da wanda kuke bauta ma dukan ku kun zama katakon da za a jefa, hasabu jahannam. Sai Allah ya ce antum laha waridun, da ku da su za ku shige ta. Allah ya keshe mu, Allah ya raba mu ya rabbil alamin. Sai ra kuma abin da ya kamata mu aikata hankalinmu, yana yiwa wanda yake Allah Wanda yake abun bauta, wanda ake bauta ma da gaskiya, yana yiwa a shiga wuta? Kowa ya san a hankalci ba yiwa ya shiga wuta. Sai Allah ya ce law kana ha'ula'i aliha, da wa'annan abun bautan na gaskiya ne, da gaskiya ne sanda kuke bauta kuka ce musu Allahnku, kuka ce abun bautar ku, in dai gaskiya ne ai da ba su shiga wuta ba. Kun kula? Ai wanda yake ya isa har ya zama Allah, ƙaza isa a zo a sa shi wuta, sa jahannama. Law kana ha'ula'i alihatan ma waraduha, da ba su shige ta ba. Sai Allah ya ce wa kullun, da ku da su, kullun fiha khalidun, kuna cikin ta za ku dawwama. Allah ke shi mu. Sai Allah ya ce lahum fiha zafir. Az-zafir, in mutum yayi gudu ko ya hau tudu ya iso yana fuka, nishin nan sunan shi zafir. To mutanen jahannama ba a ji nasu sai fuka, saboda suna cikin bala'i. Fukan nan ita ce ta wahala ainan, kai wahalar gudu mai sauƙi ce, ko wahalar ɗaukan wani abu mai nauyi duk mai sauƙi ce akan waccan, amma buka wannan fuka ce suke, lahum fiha zafir. Sai Allah ya ce wahum fiha la yasma'un. Yan jahannama ba sa ji, ba kurame ne. Wanda yake kusan shi ko a bayan shi yana tsaye yana kurma ihu, ya shiga uku, ya kaza ya kaza, shi bai sani ba, kan shi baya jin wannan na kusa da shi. Duk yayan nan da ake cikin jahannama ba mai jin wani. Wani gani yake shi kadai aka zafa aka saka cikin wuta, abin da yake gani kenan, gani yake shi kadai ne a wuta, bai ba mai jin wani, na sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai wani yankin can wanda Allah ya mai da su ba sa ji ba sa gani, makahi ne, wanda Allah har ya bayyana mana cewa Qur'ani, wanda suke cewa wai dan me aka sa su jahannama makafi, alhali a duniya suna kallo. Sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, haka ya kamata gare ku, saboda a nan duniya kuka kurmance, kuka rufe idan koyi, bakwa ji bakwa gani. To tun da bakwa ji bakwa gani a duniya, nan ma haka. Lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un. Yanzu kalmar da muka faɗi, ku saurara da kyau. Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Da ku da wanda kuke bauta ma duk yan wuta ne. Akwai wani sai dan tunani, sai zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, kana yin tunka kana warwarewa, yau ka faɗi gobe ka warware. Sai ce me ya faru? Sai ya ce ka taɓa ce muna fa Uzairun annabin Allah ne, mutumin ƙwarai ne. Sai ce yi ƙwarai da gaske. Sai kuma ka taɓa ce muna Annabi Isa annabin Allah ne, mutumin ƙwarai ne. Ce ƙwarai da gaske. Ka taɓa cewa mala'iku mutanen ƙwarai ne, la ya'suna Allah ma amara. Ya ce yi haka ne. Ya ce kuma gashi ka ce duk 'yan wuta ne za a sa su tare da mu saboda muna bauta musu. Kun kula? Uzairun ibn Allah, Almasih ibn Allah, almala'ika, duk wannan fa an bauta musu. To kai gashi kai kace innakum wa ma ta'buduna min dunil hasabu jahannam, duk za a sa ku ta tare da su. Ka gani sun yi mummuna fahimta. Ya ce to ma wani ya ce to in dai wa'annan yan wuta ne da mun mu da su mun yarda, in dai an sa wa'annan wuta to su sun yarda tare da su. Sai Allah subhanahu ta'ala kahin Annabi ya buɗe baki ya ba da amsa, sai ga amsa ta zo da wajen Allah. Sai ya ce innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun. Innal ladhina sabaqat lahum minna, wanda tun azal mun ce su yan aljanna ne, mun rubuta yan aljanna ne, kuma ba man su ba su ce ba a bauta musu. Na taɓa ce muku al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullah bi jalalati qadrihi, da wannan ilmin da ya bari a duniya, fiqhun nan da ya bari duka, yayi ta gwagwarmaya da masu bautan wani Allah da su da mai su ake ce musu, wal iyad billah, masu shirka. To he gashi yanzu kabarin shi a Masar ana ta kewaye, ana shafa, ana to ana kira shi. Ya ce a mai haka? Bai ce ba, ba abin zai same shi. To haka Annabi Isa bai ce ba a bauta mishi, to Nasara suke bauta mishi. Uzairun bai ce a bauta mishi ba, Yahudawa suke bauta mishi.
Mala'iku ba su ce a bauta musu ba, mushrikai da sabi'un suke bauta mala'iku, suke mai da su abin bauta. To wa'annan ba su ce ba. Don haka Allah ce innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, wa'annan wanda tuntuni Allah ya rubuta su yan husna ne, yan aljanna. Sabaqat, tun da tuntuni. Allah ce ula'ika, wa'annan, anha mub'adun, wa'annan nesa Allah ya nisanta su daga ita wuta. Kukuna wani za a sa su sun yadda da mu da su, wai tun da an ce ku kuka bauta musu, ba su ce muku ba, ba aqidar su ba a bauta musu. Allah ya ce mub'adun, nesa suke da jahannama. Wannan wa'annan wanda aqidar su a duniya a musu kaza, a sunkuya musu, a bauta musu, a musu kaza, to wa'annan su ne za a haɗa su da su da masu bauta musu. Allah ya ce la yasma'una hasisaha. Hasis min alhas, in mutum ya jiga ya jingina fatar jikin jikin wuta, wannan abin da ya jiyo in sunan shi has, to su ba za su ji hasisaha ba, ba za su ɗanɗana zafin wuta ba. La yasma'una hasisaha wa hum fi mashahat anfusuhum khalidun. Wa'annan su suna cikin jin daɗin su duk abin da ransu yake so su samu. Wannan kuma baya faruwa sai aljanna. Abin da duk ranka yake so nan a duniya, komin kuɗinka, wani abin kana son ka karasa shi kuma. Amma a cikin aljanna duk abin da ya zo a zuciyarka sai gashi ya taho, ya Allah ya kama ka shi. Anfusahum kuma khalidun, dawwamamme, ba a ce wani lokaci dan kaɗan ba, wataran ka samu, wataran baka samu ba, a'a, dawwamamme ne, kullum kake nema za ka samu. To Allah ya ce wa'annan wanda aka ambatan haka suke, yan aljanna ne, suna cikin aljanna. Sai Allah ya ce la yahzunuhum al-faza'ul akbar, babbar firgita da za a yi ta yawmal qiyama, la yahzunuhum, ba za su yi tashin hankali ba, ba za su firgita ba, busan ana yi ba. Wannan mutanen wanda aka ambata, Uzairun, Annabi Isa, mala'iku, la yahzunuhum alfa, haka kuma duk wani mummunai, haka kuma duk mutumin ƙwarai wanda bai ce a mai ba, bai ce a sunkuya mashi, bai ce a bauta mishi ba, bauce a kira. Amma wanda suka yi suna da yawa su ne shaidanai, aljannu shaidanai. Wannan su suke nema, su nemi wajen matsafi ya bauta musu don su mai hidima, su mishi abin da yake so. Allah ce la yahzunuhum al-faza'u al-akbar wa tatalaqahum al-mala'ika, sai mala'iku su zo su a bakin aljanna suna maraba da ku, maraba da zuwa, bismillah, maraba da zuwa. Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, wannan shine ranar da aka muku alkawali tun a duniya. An ce an muku alkawali za mu maraba da ku, mu buɗa mu ƙofa ku shiga aljanna. To wannan shine ranar, gashi Allah ya kawo ku. Hadha yawmukum alladhi kuntum tun kuna duniya, tu'adun, aka muku alkawalin shi. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana abin da zai faru yawmal qiyama. Yawmal qiyama abin da zai faru, abin a baya da adadi, adadin shi mai yawa ne, ba za mu yi ƙirga shi ba, amma kowane gurbi ya bantalo muna kaɗan. To kullum dai muna ji saboda mu san abin da zai samu. Allah ya ce yauma, wannan ranar, natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub, ranar da za a kama sama a linkafe ta kama inda ake matakarda wadda ake rubutu, sai a linkafe ta, a nune ta haka, a kai ta can gefe a jefar. Ku duba sama duk girmanta, wannan ranar haka za a yi. Yawma natwi sama ka tayyi sijilli lil kutub. Sai Allah ce kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Farkon halitta kowa ya sani, duk mun sani, muka fito daga cikin uwanmu ba mai takalmi, ba mai suna, suna ma ba kada, ba mai milki, ba mai kuɗi, ba mai gida, ba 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 sun yawa. Haka muka zo, ko kuma wanda ya fito yana da wani abu ya faɗi, babu. Fito ba mai tufa, ba mai takalmi, ba mai kaciya, ba mai suna, ba mai milki, ba mai dukiya, ba ba ba, haka za a fito. Don haka a wani lokacin ba wanda ya san wani. Da akwai tabaqiyya, da sai a ce kai ko a yau nan babanka ne, ka bashi ladanka don ya wuce. Babu shi.
Ba za ka bashi ba. Ai wannan mahaifiyarka ce, ka bata. Ba zai faru ba, ba za ka bata ba. Ba mai ba wani, ba ruwan kowa da wani. Saboda mai? Saboda ba ruwan kowa a wannan ranar. Kama bada'ana awwal khalqin nu'idu, sai Allah ya ce wa'dan alaina, alƙawari ne muka yi kanmu kuma sai ya faru. Inna kunna fa'ilin, mu za mu yi shi, mun ɗauki alƙawarin haka. Kenan ba mai iya hana wannan abu.